Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ban Yi Zato Ba, na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemon, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Washe gari suna karya a cikin falon Umma, Imrana ta dubi Mami ta ce, "Amma sis, kin cika 'yan rainin hankali, ashe jiya baki bi da ɗakin nashi ba? Wallahi ke ma yanzu kin shiga layin su Sadiya iya iskanci." Imrana: "I, ta shiga ɗin 'yar wulakanci, kawai jiya kika shanya ne ina ta zaman jiran ki ki zo mu kwanta na ji shiru." Dariya ta sa tana duban Sadi ta ce, "Ho me kukan ba ma yaro nono, uwar raki kawai." Duka ta kawo mata aiko ta same ta a ƙirji. Ƙara ta saki tare da mikewa za ta rama, Umma ta shigo ta doka musu uban tsawa. Duk suka natsu, ta ce, "Wai me yasa har yanzu ba ku yi hankali ba? Ku yi ta abu kamar sabbin mahaukata. To kada ku bari, ku ci gaba." Imrana tana kunshe dariya ta ce, "Umma, ya sabbin mahaukata suke ne?" Daguwa ta watso mana ta ce, "Kaniyarki, tafi ki tambayi Dada, ni ma wurinta na ji kalmar." Umma, ai Dada ta fi ƙarfi na, ga daidai da ita nan Sadiya ta tambayo mana ita. Tsaki Sadiya ta ja ta har ya koma Imranat kamar wata zakanya. Umma ta murɗe mata kunne ta ce, "A nan kika fi aiki, amma wurin wanka da mama baby nono ki yi taɓa baki kamar wata sauna." Aiko su Mami suka wa kwashe da dariya, suka bi bayan Umma da gudu ganin za ta huce a kansu. Duk su dai idan suka haɗu haka za a yi ta drama, ba sa girma. Bikin Yunus ya zo kuma an gabatar da shi cikin kwanciyar hankali, inda amarya Sabira ta tare a gidan angonta cike da farin ciki, domin sosai take ƙaunar shi tare da ganin girman shi. Mami cikinta ya shiga watan haihuwa, komi da ƙyar take yin sa. Sosai Hakim yake tausaya mata, ya kuma ɗauke mata shiga kicin. Cikin wani yammaci Mami tare da Abdulhakim suka fito exercise saboda dakta ta ce ta riƙa motsa jiki don kar bebin ya yi ƙasa, saboda har yanzu yana sama ne, abin da ya kamata a ce ya yi ƙasa tun wancan watan. Ƙasan bishiyar mangwaro ta zauna ta rintsa idanu ta furta, "Wash Allah umma na." Ya ce, "Baby na ya dai?" Ya furta cike da kulawa. Wani kallo ta watsa mai sai kuma ta sa kuka. Duk ya ruɗe sai tambayar ta yake me ke damunta, ta yi mishi banza. Ya ce, "Baby, ko dai lebo ne ya zo?" Cikin tsawa ta ce, "Lebo mato." Da hanzari ya kama hannunta ta fusge tare da tura shi baya, cikin kuka mai sauti take cewa, "Bayan ka gama haɗa da aiki zaka dame ni da kiran wani baby baby? A abin da ya fi baby." "Ayya mami na, bautar Allah fa kike yi, ki bari kada ki zobe ladanki." "Wallahi sai na zobe, tunda cikin ba a jikinka yake ba, dole ka ce haka mana. Ni Allah ka raba ni da shi in ji abin da yake damuna. Ni dan Allah ka rabu da ni in ji da abin da yake damuna." Ta kuma fashewa da kuka. Allah ya sa layin ba yawan jama'a sosai, dan da ta jawo mishi taron jama'a. Da ƙyar ya samu ta shiru, ya riko hannunta sai jera mata sauri yake yi, suka tafi gida. Mami rasa mai ke yi mata daɗi take yi. In ta ji abin da take ji sai ta zauna ta yi ta kuka. Har zuwa magariba tana kuka, kuma ta ƙi faɗa wa Hakim abin da ke damunta. Sannan ya ce su tafi asibiti, ta ƙi yarda domin ita ma kanta bata san me ke damunta ba. A haka ya lallaɓa ta ta sha ta yi alwala ta zauna don gabatar da sallar magariba. Shi kuma ya fice zuwa masallaci. Ana idarwa ya wuto, bai ko jira an sallaci isha ba. Tana zaune saman sallah, hannunta ɗauke da ƙaramin Alkur'ani tana karantawa cikin zuciyarta. Zama ya gefenta tare da tsira mata idanu. Sai da ta kai ƙarshen sura a cikin Suratul Naml sannan ta tsaya tare da yin addu'a mai tsayi ta shafa. "Princess, ya jikin? Ina fatan dai ba kya jin ciwon komai." Rara ta doka masa ta kauda fuska gefe kamar ba ta so ta buɗe baki, da ƙyar ta ce, "Awara nake son ci, kuma wadda ba ta da kayan haɗi sosai. A taƙaice dai irin wadda ake soyawa ta kan layi ko cikin unguwa nake buƙata. Kuma yanzu sannan mai zafi sosai wadda zai ƙona min harshe in ina ci, kuma kada a soya shi sosai, sama-sama nake buƙata." Idanu ya zaro yana duban agogo ya ga yanzu ƙarfe 7:25. Ya ce, "Mami na, a wannan lokacin yaushe za a samu wannan awaran?"
Don Allah ki haƙuri, zuwa goben Allah ya bamu a rai sai in nemo miki. Baki ta taɓe tana kuka kamar wacce aka tsinka wa mari. Ni dai yanzu nake so, sai dai in ba za ka je ba kawai ka faɗa min sai in kira umma na ta samo min a kusa da su. Hannunta ya kama cikin sigar rarrashi ya ce, bari in je in samo miki. Please ki bar kukan haka. Tura baki dai tana jan hanci cike da shagwaɓa ta ce, tamkayi maza ka kawo min, dan ji nake kamar in ban ci ba zan mutu. Miƙewa ya ɗau mukullin motarsa yana cewa, bari ba ni minti 10 yanzu zan dawo. Dab da fita layin ya hango mai soya awara mutane sun lulluɓe ta. Bakin ya a gefe ya karasa wurin. Ganin da layi sai ya bata kuɗin tare da yi mata bayanin yadda yake son a soya. Ya koma cikin motarsa ya zauna. Ba a jima ba mai awara ta kawo mishi har inda yake tare da canjinsa. Awara ya karɓa ya ce ta riƙe canjin, ya gode. Ko da ya dawo har ta soma bacci, kamshin awaran ya tada ita. Jiki na rawa ta jawo ledar ta kwa juye a plate. Ba ta tsaya bata lokaci ba sai da ta cinye ta ta koyi sannan ta dube shi. Ta rage yar kaɗan ta ce, bismillah. Girgiza kansa ya alamar ba zai ci ba. Ta bai baki dai ta ce, ka huta. Tura ragowar ta gefe ta ce, godiya dubu yaya na, Allah ya bar mu tare da juna cikin amincinsa. Ya amsa, amin. Sai kuma me kike so? Babu, barci nake ji. Ok, to mu je ki yi wanka. Kama hannunsa ta suka shige ban ɗaki. Cikin dare ciwo ya hana mami barci, ta yi ta daurewa tana son yin jarumta. Ganin abin ya zo fin ƙarfinta ta soma kiran sunayen Allah. Cikin ikon Allah lokaci kaɗan barci ya kwashe ta. Hakim kan yana can ɗakinsa nafila yake yi kamar yadda ya saba yi duk dare. Sosai ya yi wa mami addu'ar Allah ya sauke ta lafiya, kawo mata haihuwa cikin salama. Sai misalin ƙarfe 3 na dare ya idar ya canza kaya zuwa na barci ya nufo ɗakin. Nishinta tare da salatin da take ja suka yi masa maraba cikin kunnensa. A kiɗime ya kunna wutar ya hango ta durƙushe saman gwiwanta sai zufa take yi kamar ba AC a ɗakin. Jikinsa ba inda baya rawa ya kamo ta ya rungume. Ya ce, mami na, me ke miki ciwo? Ƙanƙame shi ce tana kiran sunan Umma. Tana, ka kira min ita zan mutu. Dan Allah ka ce ta yafe min, ashe haka ta ji. Tana ihu tana wayyo bayan ta mararta. Duk ya gigice ya rasa ma me zai mata, ta take, yaya ka taimake ni. Miƙar da ita ya tsaye ta kasa tsayuwa. Can ya ɗauke ta ya nufi inda ake fakin ɗin motoci. Ya buɗe a gidan baya ya kwantar da ita. Da mahaukacin gudu yake dannawa mai gadi hon. Mai gadi yana magagin barci ya fito ya buɗe mishi gate ɗin ya fice kamar zai tashi sama. Safa da Marwa yake yana jin sunan Allah. Duk ya haɗa zufa kamar shi yake naƙudar. Fitowar da Bahijja daga labour room ya gani ya nufe ta da hanzari ya ce, ya dai ta haihu kuwa? Girgiza mishi kai ta tare da miƙa mishi takardar ta ce, sa hannu a nan, za mu yi mata CS ne saboda ba za ta iya haihuwa da kanta ba sakamakon ƙarfinta da ya ƙare, sannan ta soma zubar da jini, ba ma son a rasa yaron ko ita. Hannunsa na rawa ya yi signing. Yana nan tsaye aka turo ta kamar matacciya zuwa ɗakin da za a yi mata CS ɗin. Bayan su ya bara suka shige da ita, ya ja baya ya buga kansa jikin gini yana matsar kwalla. Allah ya sa a yi asa'a, Allah ya baki lafiya mami na. Karfe 5 da mintoci 10 na asuba aka kuma turo ta zuwa ɗakin hutu. A tare suka isa cikin ɗakin da nurses suka turo ta. Bayan sun shimfiɗe ta suka gyara mata drip ɗin da suka sa mata suka fice. Zama ya yi bayan ta ya tsira mata ido cike da tausayi. Ta ƙara haske, fuskarta ta yi ‘yar fiyau. Ya kai hannun shi ya dafa goshinta yana yi mata addu'ar samun sauƙi. Dr. Bahijja ce ta shigo tare da wata nurse ɗauke da baby cikin kayan sanyi farare sol, an naɗe su a cikin shawl pink. Congratulations, Mr. Hakim, Dr. Bahijja ta faɗa fuskar ta ɗauke da murmushi. Gyaɗa kansa ya yi tare da motsa bakinsa kaɗan ya amsa da nagode. Mika masa yaran suka yi, ya zara idanu yana duban dakta cike da son jin ƙarin bayani. Yaranka ne yallaɓai, ga su nan boy ne da kuma girl masu ɗauke da cikakken ƙoshin lafiya. Allah ya raya su ya kuma ba mamansu lafiya. Bakin shi na rawa ya amsa da amin ya rabbi. Yaran ya rungume a jikinsa yana jin soyayyarsu tare da ƙaunarsu tana kwarara a duka jijiyoyin jikinsa. Kiran sallah ya musu a cikin kunnuwansa tare da yi musu huɗuba, sannan ya ja addu'a ya tofe su da ita. Ya kuma rungume su yana kallon fuskar mamansu cikin matsanancin murna. Ya furta, Allah ya miki albarka Hauwa'u Jidda. Allah ya baki lafiya mai nagarta kuma baki juriya wurin shayarwa.
Shimfiɗe siya a gefen ta ya shiga toilet ya ɗauro alwala. Ya samu wuri mai tsafta ya shimfiɗa ɗan kwali ta ya gabatar da sallah. Ko da ya yi sai ya ci gaba da azkar har gari ya haske, ya dawo ya zauna ya sa su a gaba yana aikin kallo. Yana murmushi kamar ya samu TV. Ƙarfe 7 da Tabaita ta shigo ta ƙaraso ta duba mami. Ta duba Hakim ta ce tana dab da farkawa. Kila zuwa nan da 8 za ta farka, ni zan wuce gida, sai bayan azahar zan dawo na gaya jikin nata. To likita, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin. Dr. Bilyamin yanzu zai ƙaraso, Allah ya bata lafiya. Amin. Har ta fita da ta ce, ka faɗa wa mutanen gida kuwa? Girgiza kansa ya ce na manta wayoyina a gida, amma da zarar Dr. Bilyamin ya iso zan sanar da su ta wayar shi. Shigowa ta ciki ta miƙa mashi wayar ta ce kira su yanzu da tawan. Amsa ya yi ya sa lambar Umma ya sanar da ita. Bayan ya gama ta amsa wayar ta fice. Bayan ta yabi da kallo yana jinjina kirki irin na da ta baita. Bayan kyautar sabbin kayan sanyi da ta saya wa yara har kuma da aron waya ta bashi, kai Allah ya yi ta kwararo wa rayuwarki albarka da ta Bahijja. Yana nan zaune momi tare da babba suka iso. Kafin 8 ɗakin ya cika da dangi, sai son barka suke yi tare da yi wa mami da babies addu'o'i. Misalin ƙarfe 8 mami ta farka, tare ce ta fara lura da motsawar da ta yi. Ta matsa kusa da ita tana cewa takwara kin tashi ne, sannu. Idanunta da suka yi ja suka yi mata nauyi ta buɗe a hankali ta soma bin ɗakin da kallo. Tare ta kama hannunta, sannu takwara, Allah ya baki lafiya. Ta gyaɗa kai hawaye na zubo mata ta gefen ido. Sannu suke jero mata ɗaya bayan ɗaya. Hakim ya shigo tare da Tabiliyami ya duba ta yi mata sannu. Ta ɗaga kai alamar amsa saboda ji ta bakin ta yi mata nauyi. Ga kuma wani zafi da take ji a ƙasan mararta kamar an barbaɗa mata barkono. Hannunta ta kai wurin ta shafa ta ji bandeji ƙato. Ta saurin janye hannu sai lokacin ta tuno ashe fa operation aka yi mata. Ta lumshe idanuwanta tana jinjina ma iyaye. Lalle wanda bai ji tausayin uwarsa tare da yi mata biyayya ba, ya yi asara. Ba shi ba samun babban rabo duniya da lahira. A hankali ta furta, Allah ya baki aljanna maɗaukakiya ummata, ki yafe min in na saba miki. Amin, baki min komai ba mami na, Allah ya ƙara miki lafiya, sannu kin ji. A sannu ta sauke dubanta kan Umma wacce ke tsaye gefenta. Murmushi je ta ce na gode umman mu. Momi ta tallafo ta ta ƙara mata filan a baya ta jingina. Hawayen da yake tsayawa a fuskar ta momi ta sa hannunta tana sharewa. Ta ce ayya yarinya ta, ki bar kuka haka zaki samu lafiya. Gyaɗa kai ta ce a bani ruwa, ƙishirwa nake ji. Hakim ne ya dafa ta ce a'a mami na, ki bari ruwan da aka sa miki ya ƙare tukunna. Kuka ta sa mara sauti ta ce kishi nake ji sosai, makoshi na kamar zai kama da wuta. Ba tare da sun shirya wa mutanen ɗakin dariya ta kubce musu zanzancenta na ƙarshe. Da ƙyar aka lallaɓa ta ta haƙura, bacci ya kuma ɗaukanta. Da yammaci da ta ta shigo domin duba jikin mami, lokacin tana jingina a jikin gado, Hamida tana ba ta ti. Cikin jin daɗi da ta ta isa ta dafa kafaɗa ta ce sannu Jidda, ya kike jin jikin naki yanzu? Kwaɓe fuska ce ta amsa har yanzu zafi wurin ke min kamar an watsa min garin barkono. Ayya ya haƙuri zai bari, kin san ciwo ne babba sai kin yi haƙuri. Nan da 'yan kwanaki zai koma kamar baki taɓa jin zafin ba. Allah ya sa hakan. Amin. Yau kwana 2 da yi wa mami CS ta samu sauƙi sosai. Baki ya buɗe har tana rama tsiyar da Sadi take mata. Wai ta ishi mutane da shagwaba. Shigowar da Bilyamin tare da Dr. Bahijja ɗauke da babies bayan sa Hakim tare da momi ya sa mami haɗe rai ta tura baki tana hararar babies ɗin da gefen idonta. Murmushi Hakim ya matso kusa da ita ya ce ki gyara sosai za su sha nono. Motsa labbanta ya ta ce an ƙi. Bai kula ta ba ya ce dakta mu zo ki koya mata yadda ake yi don jiya ina kallon yadda ta tura musu bata bari sun sha da kyau ba don bata iya ba. Karawa ta lalla ta dubi momi wacce ke yi musu dariya ta ce momi ki raba ni da yaron Umma, Allah ya fiye sharri. Hakim na raba ka da sama yarinya ta idanu. Momi ta furta cike da murmushi. Dariyar da yake kunshewa ce ta kubce. Nuna shi ta ce kin gani ko momi ya maida ni so kuwa. Wannan karan dukan sa da doctors ɗin dariya suke mata. Ta cika tam da haushi sai ruwan hawaye ne yake zubowa. Momi ta tsagaita da dariyar ta da daure fuska ta ce ya ishe ku yi mata dariya haka.
Dakta, matso da su ta ba su nonon in gani, dan na san yarinya ta jaruma ce mara tsoron shayarwa, ba irin su o'o ba. Kallon Momi ta ce, "A'a Momi, a bari sai an jima tunda bacci suke yi yanzu." Hakim ya tarbe ce, "Malama, yanzu za su sha, yunwa suke ji." Za ta yi magana Momi ta ɗaga hannu tana cewa, "Yarinya ta ba su sha ko kaɗan ne, kin ji?" Momi da zafi ne sosai ta furta cike da taɓe baki. "Ba za ki ji ba yau." Gyaɗa kai ta a hankali ta kalli da ta Bilyamin. Ɗora mata bai ɗin yayi da ta fahimta ta nuna mata yadda za ta riƙe shi. Ta fito da nonon ta sa mashi a baki. Aiko yaro ya tafe da ƙarfi, ta saki ƙara tana yarfe hannu. "Sorry Jidda, haka zaki saba, da zarar sun gama shan gudan zaki ji ya bar zafin." Cike da cije baki ta rintsa idanu. Sai da ya sha ya ƙoshi sannan aka miƙa mata gyal ɗin, ita ma aka bata ta sha ta ƙoshi. Suna shan nonon tana jin ƙaunar su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.